A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaronta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa. An kashe wani magajin gari a jihar Guerrero da ke ƙasar Mexico ƙasa da mako guda bayan hawansa mulki. Magoya bayan shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied na gudanar da bukukuwan murnar nasarar da suke cewa ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar jiya Lahadi. A Najeriya, masana na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan matakin gwamnatin ƙasar na shirin fara sayar da ɗanyen mai ga matatun man cikin gida akan da naira a maimakon dala. To kowane tasiri ne wannan matakin zai yi kan tattalin arzikin ƙasar?
Tabbas zai haɓaka shi idan ba a yi ma ita tsarin tarnaƙi ba. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara saidawa da naira, amma hukumai kula da sayar da shi man, watakan NNPC, ita kuma ita za ta tantance farashin da za a saida shi.
Ta muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaronta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa a daren jiya Lahadi. Rokokin da sun faɗa ne kan wani gidan abinci da kuma wata babbar hanya inda mutane biyar suka jikkata. Tal Rosen ma'aikacin agajin gaggawa ne a birnin Haifa.
I was at my home, which is like 500 meters from here.
Ya ce, ina zaune a gidana ne da bai da nisa sosai daga nan, da na ji karar fashewa sai na fita, na ci karo da mutane huɗu da suka jikkata. Daga nan sai na kira hukumomi, suka zo suka kai su asibiti. Hezbollah dai ta ce tana kai hari ne kan cibiyoyin sojin Isra'ila. An kashe wani magajin gari a jihar Guerrero da ke ƙasar Mexico ƙasa da mako guda bayan hawansa mulki. Jihar da ke kudancin ƙasar da yana ɗaya daga cikin yankunan da tashin hankali da ke da nasaba da ƙungiyoyi masu safarar miyagun ƙwayoyi ya fi shafa. Gwamnar jihar Guerrero Evelyn Salgado ta ce kisan Alejandro Arcos ya jefa al'ummar jihar cikin matuƙar tashin hankali, inda hakan ke zuwa kwanaki kaɗan bayan an harbe wani babban jami'in gwamnatin jihar. A yau ne za a gurfanar da wani marubuci ɗan ƙasar Kamaru Charles Onana a gaban kotu a birnin Paris bisa zarginsa da hannu wajen musanta kisan kiyashin da aka yi a Rwanda a shekarar 1994, inda aka hallaka kimanin 'yan kabilar Tutsi 800,000 cikin kwanaki 100. A cikin wani littafi da ya buga shekaru 5 da suka gabata, Mr. Onana ya bayyana cewa kirarin da ake yi cewa gwamnatin Hutu ce ta shirya kisan kiyashi a Rwanda a matsayin labarin ƙanzon kurege. Sai dai lauyansa ya dage kan cewa Mr. Onana ya bai taɓa musanta cewa an yi kisan ƙare dangi ba. Wannan dai shine karo na biyu da ake shari'ar da ta jibanci musanta kisan kiyashin da aka yi a Rwanda a gaban kotu a Faransa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Magoya bayan shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied na gudanar da bukukuwan murnar nasarar da suka ce ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar jiya Lahadi. Suna ta daga tutoci da kuma yi wa shugaban ƙasar kirari a wani gangami da suka yi a tsakiyar birnin Tunis. Sama da 'yan takara 10 ne dai aka hana su fafatawa a zaɓen.
Mr. Saied says he's fighting a corrupt elite. His main opponent, Ayashi Zammel, was
Wakilin BBC ya ce Mr. Saied yana ikirarin cewa yana yaƙi ne da masu cin hanci da rashawa, amma an ɗaure babban abokin hamayyarsa Ayashi Zammel kwanaki kaɗan kafin zaɓen ya gudana. Mr. Saied dai ya baiwa kansa cikakken ikon zartaswa a ƙasar tun bayan da ya rusa majalisar dokokin ƙasar shekaru 2.5 da suka gabata. Wata mata a Ingila ta shafe kusan shekara 50 tana tunanin dalilin da ya sa ba a amsa takardar neman aikin da ta taɓa aikiwa da ita ba, yanzu ta gano dalilin hakan. Tizzy Hudson, wanda yanzu take da shekara 70 da haihuwa, ta nemi aikin tuka babur ne a cikin fina-finai a shekarar 1976, amma sai yanzu aka mayar mata da asalin takardar nata da ta aika tare da bayanin cewa takardar tata ta ɓace ne a cikin rububi.
I just couldn't believe it. My first thought was, how on earth did they find me? But
Hudson ta ce abin ya bani mamaki. Tunanina na farko shine ta yama aka yi suka nemo inda nake. Ba ƙaramin abin mamaki ba ne, ya tuna min da inda nake shekara 50 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Brazil, inda 'yan takara masu ra'ayin mazan jiya suka lashe zaɓen ƙananan hukumomi a wasu manyan birane na ƙasar, a wani lamari da ya yi wa siyasar shugaba Luis Inacio Lula da Silva illa. Yanzu dai hankali na karkata ne ga zaɓen zagaye na biyu da za a yi domin tabbatar da gwani a birni mafi girma a ƙasar, wato Sao Paulo, a ƙarshen wannan watan. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Wannan zaɓen da ya kasance ne tamkar gwajin kwanji tsakanin shugaban ƙasar ta Brazil, Luiz Inacio Lula da Silva, mai ra'ayin kawo sauyi, da babban abokin hamayyarsa, tsohon shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau Jair Bolsonaro, wanda Lula ɗin ya kayar ya koma kan mulkin ƙasar. Magajin garin na Sao Paulo na yanzu, Ricardo Nunes, ya samu goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro mai ra'ayin mazan jiya. A zagayen farko na zaɓen dai Mr. Nunes ya sha gaban ɗan takarar da ke samun goyon bayan shugaba Lula da Silva, Guilherme Boulos, da 'yar tazara hikkin nan. Kasancewar ba wanda a cikinsu ya samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ya sa za a je zagaye na biyu a tsakaninsu. Ba kamar yadda aka yi tsammani ba a baya, ba a samu rarrabuwar kai ba a zaɓen, inda aka zaɓi 'yan takara na gari da ake ganin za su taɓuka abin a zo a gani wajen gudanar da mulkin su ba tare da la'akari da jam'iyyar da suka tsaya takara ba. To amma dai a gaba ɗaya sakamakon zaɓen za a iya cewa jam'iyyu masu ra'ayin kawo sauyi sun gaza fiye da yadda aka yi tsammani kafin zaɓen, wanda wannan babban abin damuwa ne ga gwamnatin jam'iyyar da ke mulki yanzu kafin zaɓen shugaban ƙasar a 2026.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda masana tattalin arziki a ƙasar suka ce matakin gwamnatin ƙasar na fara sayar da ɗanyen mai da kuma dangoginsa da aka tace mataki ne da zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Masanan dai na bayyana hakan ne bayan da ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya sanar da cewa majalisar zartarwa ta ƙasar ta umarci da a fara sayar da ɗanyen man fetur da naira a maimakon dala, farawa daga ranar 1 ga watan wannan watan na Oktoba da muke ciki. Sai dai masana irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina, ya ce idan an kiyaye wasu matakai, hakan zai shawo kan wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta a ɓangarorin man fetur na ƙasar. To ga ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
A kai tsaye kana iya cewa mataki ne mai kyau, duba da yadda in ka kalli tattalin arzikin yadda ya shiga wannan duhu na matsin lamba akan naira da kuma buƙatar da ake da ita mai yawa akan dala. So kaga yin hakan zai rage pressure da ke bisa kan naira ta riƙa nemo dala.
Wato za a rage rububin dala kenan?
Saboda yawwa, za a rage rububin dala. Tunda in ka lura shi a kayan mai da dange-dangensu suna ɗaya daga cikin abin da ake kashe kuɗaɗe da yawa ko kuma ake neman dala da yawa don a nemo su daga ƙasashen waje.
Wane tasiri kuke ganin cewa shi wannan fara siyar ɗanyen man da naira zai yi ga tattalin arzikin Najeriya?
A tabbas zai haɓaka shi idan ba a yi ma ita tsarin tarnaƙi ba. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara saidawa da naira, amma kuma hukumai kula da sayar da shi man na cikin ƙasa, watakan NNPC, ita kuma ita za ta tantance farashin da za a saida shi. So kaga wannan kayi doka ne kuma kayi ma doka tarnaƙi. So idan za ka bata, watakan wasu abubuwa da muke ce ma invisible forces, watakan buƙata da samarwa, a ce su ne za su daidaita farashi, tabbas farashin zai sauko kuma zai haɓaka tattalin arziki, kamar yadda in ka lura yanzu mutane da yawa tattalin arziki ya shiga wani irin tarnaƙi saboda ba a samun wannan su makamashi na tahiye-tahiye da hidimomin kasuwanci da sauran makamantansu, duk kowa ya tsaya yana zanne yana kallon ikon Allah. So idan aka sake shi lafiya lau, wannan forces of demand and supply ɗin su yi aikin su a determining farashi, to za ka ga cewa kayan sun sauko, mutane sun koma hada-hadar da ya dace kamar da. Amma in aka ce kuma wata hukuma an saida da naira, amma wata hukuma ta koma ita za ta yi daidaito da wanda aka kawo daga ƙasar waje da wanda aka saida da naira, su za su daidaita su ce sai farashin su ya zo ɗaya. Kaga ai magana ce wadda ba za ta haifa wa mutane ɗa mai ido ba.
Kuna ganin wannan mataki zai kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan da ka fara ambatawa da ake fuskanta a ɓangaren na mai?
Eh, yana iya taimakawa saboda matsalolin Najeriya, Malam Khalifa, yawan ciya gare su. Kuma wannan makamashi, yes, yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da matsalar da yawa, tunda daga taɓa shin komi ya haukace, amma akwai sauran matsalolin da yawa. Amma yin hakan yana iya taimakawa ƙwaran gaske wajen rage matsalolin da ake ciki. In aka yi aka bar kasuwa ta tantance farashin kanta da kanta, aka saka ma kowa mara. In baka daidaita farashi ba zai sauko. Idan ka saki na ƙasa ya saida ƙasa da shi, su wa'ancan da ke da interest su shigo da na waje.
So kaga in sun shigo da shi, ba za su shigo da shi ba sai ya kai ko dai su daidaita ko su ma ya zama cewa sun saida ƙasa don mutane su zo su sai nasu. So amma in baka yi haka ba, ka ce dole sai ka daidaita farashi, ai ba abin da zai haifas.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara kenan, malami a tsangayar nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsinan Najeriya. To daga batun tattalin arziki sai mu je ga batun siyasa duk dai a Najeriya, inda rikicin siyasar da ya baibaye jam'iyyar PDP a jihar Rivers ke ci gaba da ruruwa bayan zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar a ƙarshen makon jiya. A jiya Lahadi ne dai gwamna Siminalayi Fubara ya jagoranci rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi 23 da aka zaɓa. 22 daga cikinsu makarraban gwamnan ne da suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar APP dab da zaɓen, kuma suka samu nasara a cikinta. Ga Imam Saleh da rahoton da ya haɗa mana.
Tun kafin zaɓen ne dai aka yi ta bayyana shi a matsayin wani yunkuri da gwamna Siminalayi Fubara ke yi na ƙwace jagorancin siyasar jihar daga hannun tsohon mai gidansa Nyesom Wike, wanda ya lashe takobin yi wa ritaya irin ta siyasa. Sakamakon zaɓen dai ya nuna cewa jam'iyyar APP da gwamnan ya goya wa baya ta lashe ƙananan hukumomi 22 cikin 23 na jihar, kuma har ma gwamnan ya rantsar da sabbin ciyamomin jiya Lahadi, kwana guda bayan sanar da sakamakon zaɓen. Wani abu da 'yan hamayya a jihar ke cewa ya yi hakan ne don gudun kada yau Litinin da kotuna za su dawo a samo wata oda da za ta hana rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP a Najeriya da wasu ke ganin ɗaya daga cikin 'ya'yanta, Gwamna Fubara, ya yi mata zagon ƙasa.
Ba mu ji daɗin wannan al'amari ba, kuma mun yi gudun hakan ya faru. Shi yasa kaga muke ta taka tsantsan duk inda aka fito, kuma ita jam'iyya ba za ta so ko ƙaramar hukuma guda kai ko gunduma guda ta rasa a siyasance ba. Ke son mu zauna da gwamnan ko wakilansa mu ji meye matsayinsa a yanzu a jam'iyyance. Tunda bai riga ya fito ya ce shi ba ɗan jam'iyya ba ne, in ana tare da gwamnan walillahi alhamdu, in ba a tare da shi ma jam'iyya za ta fito da matsayinta ba tare da daɗewa ba.
Dr. Abubakar Kari masanin siyasa ne a Najeriya da ke bibiyar yadda siyasar jihar ta Rivers ke garawa.
Wike ya duk wani abin da zai iya yi ya ma tabbatar da cewa wannan zaɓe bai yiwu ba. Akwai zargin ya amfani da waɗansu hukumomin gwamnati har ma da 'yan sanda. To amma daga ƙarshe wannan zaɓen ya yiwu. Kuma abun mamaki, an ga mutane da dama sun fito a cikin wannan zaɓe. To abin da wannan yake nuna shine cewa sannu a hankali ta goma shi da kuma ƙarfin Wike yana gushewa a jihar Rivers. Cikin kankanin lokaci mukarraban Fubara suka canza sheka daga jam'iyyarsu ta PDP suka koma wata kankanuwar jam'iyya wadda ma ba a jin ɗuriyarta, wa ita Action People's Party, APP, kuma suka kai labari.
A cewar masanin, da wuya Wike ya iya kai labari, duba da yadda kafatanin faratan susa a jam'iyyar ta PDP ke marawa Fubara baya, don haka mai laya ya kiyayi mai zamani.
Har da shugabannin al'umma da sarakuna da ma shugabannin jam'iyyarsa ta PDP a ƙasa. Ko a wurin rantsar da sabbin ciyamomin an ga shugaban ƙungiyar gwamnoni PDP na ƙasa, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Sa'annan kuma akwai 'yan majalisar dattijai da majalisar wakilai da dama, har ma da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, duka sun fito suna goyon bayan Fubara. Duk wani wanda yake da jikakkiya da Wike ya mara wa Fubara baya. Dukkan mashahuran 'yan jihar, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya Secondus, tsohon gwamnan jihar Rivers Amaechi, akai hatta tsohon shugaban ƙasa Jonathan, a kaikaice duka kamar suna goyon bayan abin da gwamna ya yi ne.
Wannan karan battar siyasar da ake samu a jam'iyyar PDP jihar Rivers dai a iya cewa ya zame wa jam'iyyar da ke zaman babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya tamkar tsinkewar carbi. Maimakon a kamo bakin zarensa, kullum ƙara ruruwa yake yi. Wani abu da masana ke ganin cewa idan har jam'iyyar ba ta yi da gaske ba, to fa wankin hula na iya kai ta dare. Duba da cewa kamar yadda 'yan magana kan ce, ba a fafe gura ranar tafiya. Gashi kuma 2027 na ci gaba da karatowa. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura kusan kwata a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan a agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To.
A farkon shirin dai kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaron ta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa a jiya Lahadi. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bar mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomin mulkin sojin ƙasar suka ƙayyade kuɗi daidai kima da kowa zai biya cikin sauƙi wajen samun a binciken lafiyarsa a asibitocin ƙasar baki ɗaya. Gwamnatin dai ta rage kuɗin ne daga kashi 50%, kuma hakan ya biyo bayan koke-koke ne na shekara da shekaru da 'yan ƙasar Nijar suka shafe suna yi game da tsadar kuɗin magani a faɗin ƙasar. To ko ana iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu a yanzu haka game da wannan sabon tsari? Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Daya daga cikin matakan da gwamnatin sojoji masu mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɗauka da kuma 'yan ƙasa suka yaba sun haɗa da matakin rage kuɗin magani a asibitocin gwamnatin ƙasar da kashi 50%. Matakin da ya fara aiki a faɗin ƙasar tun ranar 1 ga watan Satumba wannan shekara. Zuwa yanzu ko 'yan ƙasar ke kallon wannan tsari? Ibro Kane, wani ƙwararre ta ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, na cewa.
Lalle abun alfahari ne gare mu duka 'yan ƙasa a ce an rage wannan kuɗaɗe in kana tunani ai kuwa a wani lokaci. Abin da ake nuhi da wannan, sabida ana so a ba da dama ga ɗan ƙasa kowane ya kasance ya samu yana zuwa likita in bai da lahiya ko mai ɗan ƙaramin ƙarfi ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ana son ya kasance da duka 'yan ƙasa sun ji daɗi sabida wannan abu da aka yi, saboda ya ba su dama da ba sai sun yi wani dogon kashe-kashe ko sun yi wani dogon fatali zuwa su karya kayansu ko wani arziki nasu don zuwa gidajen likita.
To ko zuwa yanzu wannan tsari ya bi hanya gadan-gadan kamar yadda ta dace? Sai Ibro Kane ya ce.
To abu ne wanda wannan kasan ɗan adam yana da unhwani tunda abu rubuce shike a bi sau da ƙafa abin da ke wanzuwa a can, tunda kowane mizani ka ɗauka na matsayin likita ko gidan likita akwai waɗanda ke zuwa su yi larwai su yi nazari ga abin da kana. Kuma ga abin da ni gani su duka likitocin suna yi, lalle sun gamsu kuma suna biya sau da ƙafa ga wanda ni gani kuma da wanda ni ji, don su riƙa kulawa kuma su riƙa biyar ƙa'ida ta wannan ragin da an kai na kuɗi tunda daɗin kowa ne.
To sai dai wani hamzari ba gudu ba, wasu mazauna yankunan ƙasar kamar malaman makarantun boko da ke da 'yar tazara da birane na kokawa da rashin magani a asibitin na gwamnati, kamar yadda malama Fatima Zanaidu Sule da ta kai 'ya'yanta biyu asibiti sanadiyar masassarar cizon sauro ke cewa.
Game da maganin da ake cewa ana kai yara ana biyan 50% na kuɗin magani. Haka ne, ana zuwa ana biyan kuɗin magani 50%, amma ba maganin, ba maganin. Likitocin ganin laihinsu ne kawai ake yi. A ce ana biyan kuɗi kalilan kun ba a mutane magani irin yadda ya kamata. Ba maganin. In aka ta yi sai dai a buga ma mutum ordonance ya ta yi ya sayi magani, shine gaskiyar magana. Amma dai sunan dai suna dai an ce dai 50% ne, amma dai ina ji ba ka maganin ba, ba sani ba ko maganin yana tahe ne koko. Likita in ka je da ɗanka sai dai a maka ordonance ka tai ka sai magani ka kawo amma yaronka.
Bugu da ƙari, gwamnatin ta shimfiɗa wani tsari ga yara masu shekaru ƙasa da 5 da a ba su magani kyauta idan aka kai su a asibiti. To sai dai ganin cewa ana kokawa da rashin maganin a asibiti, sai dai a bayar da takardar sayo maganin. Ko ina aka kwana game da wannan tsari? Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To Madalla, yanzu kuma ga Abdu Halilu da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Taron masu ruwa da tsaki game da bunƙasa noman alkama a nahiyar Afirka ya sanar da cewa Najeriya na kashe kuɗi sama da dala biliyan 3 duk shekara domin shigowa da alkama daga waje. Wannan kuma duk da cewa ƙasar na noma tan 200,000 a shekara a cikin buƙatar 'yan ƙasa ta tan 600,000. Masu motocin haya na taxi-taxi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, na cewa duk da an ƙara kuɗin jigila, tsadar mai da sayan kusoshi na musaya ga motocin nasu ya sa cinikin nasu na kwan gaba kwan baya. Malam Sani Muhammad Goga Dutsen Ma na ɗaya daga cikin direbobin taxi a birnin na Abuja.
Sana'ata shine aikin sufuri, tuƙin mota. Ga samu ga faɗuwa, farashin sufuri ya ɗaga. To amma duk da gyara ya tambayo mutum, to zai je ya zube masu kayan mota da masu gyara kuɗin. Sai ya fara aje ma mai nashi. Da in kana da dubun ka 2,500 za ka amshi lita 20 na mai. To amma yanzu a cikin robas one water za ka sa man 2,000. Dan daga safiyan nan zuwa rana ta faɗi aƙalla za ka ganka da 12,000, 13,000, 14,000. Gobe kan ka fara aikin man dubu kuma biyar bai isa ka.
Kamfanin jirage na Air France na ƙasar Faransa ya sanar da cewa ya samu riba ta euro miliyan 513 yayin da kamfanin ke hangen samun riba ta euro miliyan 547 a rubu'i na biyu na wannan shekara ta 2024. Ƙarin albashin ma'aikatan kamfanin da kashi sama da 7% da kuɗin mai da ya ƙaru da kashi sama da 8% da sauran kashe-kashen kuɗi da ya kai sama da kashi 3% suna daga cikin abubuwan da suka haddasa rashin cimma burin kamfanin na samun riba mai yawa kamar yadda ya yi hasashe. Ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka ta kasance wadda ke da babban kaso na jari a cikin bankin musulunci na ƙasar da ake kira Bank Islamic di Niger, inda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke da kashi 94% na jarin bankin baki ɗaya.
Ta gaida Abdu Halilu da labaran kasuwanci. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. A jiya aka tashi ɓaci a wasa tsakanin Aston Villa da Manchester United a Villa Park karawar mako na bakwai a Premier League. Villa ta buga wasan da kwarin gwiwa bayan cin Bayern Munich ɗaya mai ban haushi a makon jiya Champions League. Ita kuwa United ta je ta tashi 3-3 a gidan Porto a karawar da aka baiwa kyaftin Bruno Fernandes jan kati a Portugal. Sai dai United na fuskantar ƙalubale wadda aka doke karo uku daga waɗanda ta buga babbar gasar ta ta Ingila kakan nan. Kocin United Erik ten Hag ya ce gabaki ɗayan ƙungiyar ta mayar da hankali kan yadda za su koma kan ganiya.
I'm not thinking about such issues because it's not a topic.
Bana tunanin waɗannan batutuwan domin ba abin tattaunawa ba ne, illa dai muna bin hanyar da ta dace don kamo bakin zaren.
We are there together.
Ita kuwa Chelsea 1-1 ta tashi a jiya Stamford Bridge da Nottingham Forest. Da yawa an sa ran Chelsea ce za ta ci wasan ya zama ta yi nasara huɗu a jere a Premier League. To sai dai lissafi ne ya karye mata inda suka raba maki a tsakaninsu. Chelsea ƙarƙashin sabon coach Enzo Maresca ta ɗauki 'yan wasa da yawa a fatan da take a dama da ita kakan nan. Maresca ya ce ya gamsu da rawar da Chelsea ke taka, amma yana buƙatar 'yan wasa su ƙara sa ƙwazo.
I think the last 3, 4 games, I don't know.
Ina jin wasa uku zuwa huɗu baya da ya haɗa da na Baro da Brighton da game ko na West Ham, kowa ya ga aniyar mu.
Baro game, this game, Brighton game, West Ham game. Since we start, I think the
Illa dai za mu ci gaba da sa ƙwazo. Ɗaya wasan mako na bakwai da aka buga a jiya Premier League, Brighton ce ta yi nasara kan Tottenham da cin 3-2. Tun farko Tottenham ta yi fatan nasara ta shida a jere a dukkan karawa, amma sai ta ci karo da cikas duk da fara zira biyu a raga. Barcelona ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin La Liga bayan da ta je ta caskar da Deportivo Alaves 3-0 a wasan mako na tara. Robert Lewandowski ne ya ci ukun rigis. Kenan Barcelona tana da maki 24, sai Real Madrid ta bi mai 21 da kuma Atletico mai maki 17 daidai da na Villarreal wadda take mataki na huɗu a teburin babbar gasar ta mola ta Spaniya. Kano Pillars ta doke Sunshine Stars 2-0 a gasar Premier ta Najeriya da suka kara a jiya a Katsina. Tsohon wasan Super Eagles Ahmed Musa ne ya zira su a raga kafin hutu da kuma a zagaye na biyu. Tuni dai Kano Pillars ta sanar da ɗaukar Ahmed Musa da Shehu Abdullahi daga cikin waɗanda za su buga mata kakar bana. Wasu daga sakamakon wasannin da aka buga a jiya Lahadi: Rivers United 2, Akwa United 1, Rangers ta doke Abia Warriors 1 mai ban haushi, Kwara United ta nasara kan Remo da ci 1-0. Haka ta yi canjar baji tsakanin Nasarawa United da Bayelsa, Plateau United ta doke Ikorodu 1 mai ban haushi, sai wanda Heartland ta yi nasara kan Niger Tornadoes da ci 2-0. A jiya an tashi da takaddama a dambe tsakanin Ramadan da Shagon a Gantsari a gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. Turmin farko ba kisa sai suka je suka sha ruwa.
Daga nan suka koma zagaye na biyu, a nan ne muka ga Ramadan a ƙasa. Amma alƙalin wasa ya ce ture ne ba kisa, hakan ya sa fili ya muce. Daman dare ya yi, daga nan kowa ya kama gabansa.
Lamir sunana. Wasan Ramadan, tsakani da Allah Ramadan ya faɗi. Laifin wannan gurma ɗan tura shi da yi. Amma dukansa da ya suma. Ya kwanta a jikinsa, ya ja da baya ƙara mashi ne kawai. Amma sai ture shi.
Sunana Yusuf. Wannan dambe da aka yi, gaskiya dambe ya yi, amma abin da zan daɗa ba Ramadan shawara kawai ya ɗan daɗa zuwa da hannunsa ya warke in yana da matsalar hannu. Tunda ni abin da ya ban mamaki, ina zargin ma damben nema ne. Saboda da Ramadan bai taɓa zuwa ya zamana dambe bai tashi ba. A ta tasowa bai tashi ba.
To yanzu kisa ne, kisa ne ko ba kisa ba ne?
Eh, wannan ko da ni ne zan iya cewa zan ɗauka sakamakon Ramadan gwani ne, ya ci maza, ya ci maza. Wannan kisan ba wani abu ba ne in an masa shi.
Ra'ayin wasu masu bibiyar damben gargajiya kenan. Damben farko da Ramadan ya buga kenan bayan jinya da ya kuma bai tagaza ba a wasan.
Ta dambe da kake ganin ta kamar karatu ne, ko karatu kake in kai kwana ɗaya baka je makaranta ba, to karatun nan sai ya baka da kwana 2. Haka zalika dambe, yau in baka yi ba, gobe baka yi ba, jibi baka yi ba, dole dambe za ta dan sake ka. Ko magana ta domin Allah, ni na sa a cikin zuciya gani nake kamar idan na buga hannu na tashi zai ko to, amma dai na yaƙinin ni dai cewa hannu na warke tunda ne naushin farko na ga hannu bai tashi ba, na san Allah da iya ƙarshen wahalar ta mu kenan. Allah ya yarda. Ko da a ce bige na akai, zan daga hannu in roki Allah in ce Allah na gode ma, tunda akwai doshe Allah Ubangiji yana ba mu nasara. Dan Allah ya sa mun faɗi, dole za mu rungumi kaddara mu ce Allah mun gode ma, mu musulmai ne ko ba haka ne, mun yi da kaddara, kuma faɗuwa zuwa take dan dambe ko ba haka ba. Ni rauni ne ba na so a harkar dambe, kuma cewa an Allah ya yarda kuma hannu na warke, insha Allah hannu na warke.
Eh, to wasu na ganin kafin wannan wasan ai kai atisaye da dama, kuma ka je da nan na kai har ka yadda ka zo wannan wasan, kai kana ganin cewa ka warke din?
Eh mana, ni na ganin cewa na warke. Ka san dambe da gurma dan aka ce ma za a yi, sun je sun nemo ga, sun nemo ga, sun nemo ga. Tun naushin nan da ne na farko, gashi fa ina ƙoƙarin nan buga, amma sai in ji na kasa buga. Ina ƙoƙarin nan buga, ko dai sun kulle mun hannu ne, ko dai Allah ya riga ya rubuta ko wasan nan za a tayi duro ne.
Ramadan Garba Ramadan kenan, ɗan damben Jamus ba ta ƙasa faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta. Mamman Bashir da aka fi sani da suna Ɗan Liti shine shugaban ƙungiyar dambe ta ƙasa reshen jihar Kano. Ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani kan takaddamar da aka ci karo a damben Ramadan da shagon a gantsare gura maɗa.
To gaskiya wasan dai ya ba da bazata ne, saboda mutane da yawa sun fito a Najeriya don su kalli cewa suna ganin Ramadan a yi duka ɗaya zai yi, sai kuma wasan ya canza. Sai tun farin farko Ramadan ya kasa motsawa ma gaba ɗaya, kamar an ɗaure shi, an sake dawowa na biyu don shi shago ga tsare ma ya kafa Ramadan ɗin. To ma problem ɗin da ya faru, me ya bari ya ƙara masa da hannu, sai sa hannu ture. Gashi nan da yan kallo suka hana a koma, wasu na cewa kisa ne, wasu na cewa ba kisa ba ne, amma shi dai a gaskiya rafali bai ba da kisa a wannan wasan ba.
Sarki, kana ta cewa yaran nan ya warke, ya warke, amma wasu da dama kuma cewa suke yaran nan bai warke ba.
Eh to gaskiya ne, wasu su shi ne ya bawa kanshi matsalar cewa bai warke ba, amma tabbas tun a wurin training yanda ya buga a wurin training, to a nan kuma wurin wasan ya kasa bugawa, shi ne ba kanshi matsala. Kuma ya buga naushi mai kyau, ya ga hannun bai tashi ba, ya ƙara bugawa hannun bai tashi ba, kawai tsoro ne ya riga ya kama shi, yana ganin kamar cewa da kuma mun gaya cewa idan ba zai iya ba to ya fito ya abin da ya resign kawai.
Mamman Bashir Ɗan Liti kenan, guli-guli ko ina ka fada gaba ne sawun keke ba san inda ka dosa ba. Kai ga 'yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labaran wasanni. To kamar yadda aka saba dai, za a iya sake sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka garzaya shafin namu a halin da ake ciki yanzu, za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da wanda ke cewa sabon labarin yadda mayaƙan Hamas suka shafe sa'a 6 suna kai hari a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Akwai kuma labarin da ke cewa yadda 'yan bindiga suka sace basarake a jihar Kebbi. Akwai labarin wasanni da ke cewa Madrid za ta sai Alexander Arnold, City kuma za ta yi cefane a watan Janairu. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.